Jama'a, yau ina cikin alheri kuma ina cikin farin ciki. Na ji daɗi ƙwarai da gaske kuma ina kan ci gaba da alfahari da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wallahi ni ko yau kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba mu asarar ƙuri'an mu ba, ba mu asarar lokacin mu ba, ba mu asarar wato ainihin lafiyar mu da muka yi amfani da ita wajen tabbatar da jama'ar Kano sun zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Kuma a yanzu haka ba ma nadama domin wanda muke da buƙata shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake. Hakika saƙon mu ya je inda muke buƙata domin ga shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ziyarci wannan unguwa ta Gwammaja. A yau kenan a zagayen da yake na duba ayyukan da yake yi da kuma ayyukan da ya kamata a ce ya yi. Ya zo wannan guri inda muka yi bidiyo kusan sau biyu muna kira ga gwamnatin jihar Kano, muna roƙo a gare ta da ta yi aikin gurin, a gyara mana gurin. Kuma alhamdulillah saƙon mu ya isa zuwa ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi ya sauka a wannan guri. Alhamdulillah, ina alfahari da wannan abu a ce a wannan gwamnati kuma dalili na wataƙila saƙona da na tura ya sa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo wannan guri kuma aka yi wa wannan unguwa aiki. To wallahi alhamdulillah, ni na ci riba a matsayina na mabiyin wannan gwamnati. Kuma ba zan gushe ba ina yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da godiya bisa namijin ƙoƙarin da yake a jihar Kano. Wallahi na kasa kwanciya in yi bacci, na ce lallai sai na tura wannan saƙo, sai na nuna farin ciki na. Kai al'ummar Gwammaja, ku ce alhamdulillah.